Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan yaro da kuke gani, shi ma yana da wata baiwa da Allah Madaukakin Sarki ya hore masa ta lissafi, wanda yake yin shi ba tare da ya yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Kamar yadda muka gani a social media sati da ya gabata ko 'yan satuttuka 2, a wata yarinya da take iya lissafa kwanakin mutum a duniya in aka faɗa mata yawan shi shekarunsa. To shi ma wannan yaro yana yin haka, kuma zai iya faɗi maka lambobi in ka bashi su ya yi multiplying ɗinsu, ma'ana ya ruɓanya su ko kuma ya ɗebe wasu daga cikin wasu, duk zai iya faɗi maka sauran amsar ka ba tare da ya yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Kuma in muka lura, wannan yaro yana da shekaru ƙanana, amma ga shi Allah ya bashi wannan babbar baiwa. Amma dai bari mu ji daga bakinsa. Ya sunanka?
Ismail Ado Ɗan Dashire.
Wace jiha kake, Ismail Ado Ɗan Dashire?
Katsina.
A wace ƙaramar hukuma?
Ƙanƙara.
So alhamdulillahi, Ismail Ado Ɗan Dashire ya fito daga jihar Katsina, kuma ƙaramar hukumar Ƙanƙara, a ƙauyen da ake ce ma Ɗan Dashire. Ismail Ado Ɗan Dashire, kana yin lissafi ba tare da amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Zan yi maka wasu tambayoyi ka amsa mana su, sai mu ga amsar da za ka bamu, saboda ya zama wani alamun alkhairi ga wasu su koyi yadda za su iya lissafi, kuma in Allah ya ƙaddara sai a ƙara samun ci gaba yadda za ka ba da gudunmuwa sosai. Tunda Ismail Ado, kana yin makaranta?
Da ina yi, yanzu ne ban yi.
To, Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu. Abin da nake so in tambaye ka na farko, Ismail Ado, kamar yanzu aka ce 15 sau 9, nawa za ta kama?
15 sau 9? 135.
Lalle ku. To, tambaya ta biyu, Ismail. Idan ina da naira 763,
760.
In raba ma mutum uku ita, nawa kowa zai samu?
763. 100 a ba mutum uku. Kowa zai samu, ka san yadda zai samu?
Ina jin ka, Ismail.
200 da naira wannan da 63 kashe ko? 763.
Eh.
To haka 250. Kowa zai samu 254, ƙwandala ɗaya ce ta hau.
To, alhamdulillahi, Ismail. Wannan, Ismail, zan kuma tsallaka zuwa wata tambaya, domin wannan ita ma ka gama da ita, tambaya ta biyu. Kuma mun yi lissafi na ƙananan kuɗi. To yanzu Ismail, muna zanne ni da abokina. A jikina ina da kuɗi naira 500,000. To wannan 500,000 ɗin sai na yi sayayya ta naira 173,000. Kaga zan cire 173,000 kenan cikin 500,000 ɗin ko?
Eh.
To nawa ne zai ragu kuɗina?
173,000 idan an cire. Haka 300, bayan sauran 300. Inda za su rage 300,000. Bayan 300,000 da dubu wannan 27.
Alhamdulillahi Ismail, wannan ita ce tambaya ta uku kenan. To tunda mun fara zuwa kan manyan kuɗi, Ismail, kamar yanzu nan wurin kaga zai iya yiwuwa mana makarantar za mu kai wajen mu nawa, aƙalla misali mu 10, sai aka kawo mana naira miliyan 4. Naira miliyan 4 aka ce mu raba mu 10.
Kowa zai samu 400.
Kowane mu 400 zai samu.
Huɗu da zirori guda biyar.
Ai shi kenan Ismail, na ji haka na ambata, ai tun da ka ce wannan 400n, to ka raba mana wa'annan kuɗi. To Ismail, kuma akwai wani abu da za ka gani irin kamar mutum shekarunsa. Na ji kana iya faɗin ka ce idan mutum aka faɗi shekarunsa ka faɗi mashi kwanakin da ya a duniya. To abokina shekarun shi 33, kwanan shi nawa kenan a duniya?
11,800 da naira 80.
Shekarunsa fa shekaru ne 33.
Eh, kwanakin ya kan 365.
Yau kan 360 za a buga.
Da biyar. Ko kan 360?
Kan 360.
Shekara 35.
33.
33?
Eh.
Kwana 11,880.
To tun da wancan an sanya wancan lissafin a matsayin kwana 360. To in muka maida shi kwana 300 da kwana 365.
Shekara 33.
A shekara 33 kwanakin shi nawa za su koma kenan?
Haka. 11,880. Biyar so 30, 150, 165, 165, haka 245. Bayan 245 sai a kwana 12,045.
Alhamdulillahi. A Ismail Ado ɗan Dashire, wannan lissafi naka haka yake. A mun gode ƙwarai akan wannan gaba. Gaba ta biyu kenan. Ina ganin kusan wannan shine a ƙarshen abin da za mu tambaye ka yanzu, Ismail Ado. Duk da na ji kana faɗin zero zero a ciki, me ya sanya gashi kana faɗin zero zero kuma kai ka daina zuwa makaranta, me yasa?
Kadi. A ni makaranta akwai abin da ya sha.
To ƙyale, ina ga yanzu za ka iya koma aka maida ka?
Wajen makarantar.
A samo maka wata makaranta da za ka ci gaba da yin karatu.
Idan babana ya bari sai in rinƙa zuwa.
To alhamdulillahi, in Allah ya yarda za mu tuntuɓi baban naka domin mu roƙe shi a maida ka makaranta, Ismail, don kai ma ka samu ka ƙara yin ilimi mai yawa, ka ba da gudunmuwa a wannan al'umma tamu da ma ƙasarmu baki ɗaya, kai har ma duniya baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, Ismail.